Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila an yi ba ta kashi ƙwarai da gaske tare da yin kare jini biri jini a wasan da aka fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ta Manchester City da Arsenal. Malam, in ka ji ana kiran an yi ba ta kashi, to a wannan wasa aka yi ba ta kashi. A ƙarshe kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta tabbatar da cewa ta ba da ruwa da kyau wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, ta mata mugun duka ƙwarai da gaske, ta jibgi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City cikin kwanciyar hankali, ta mata dukan wa na kama, ta mata caskan shinkafa ƙwarai da gaske, ci 5-1 kamar da ka sani. Malam, City ta sha kashi a wannan wasa ko shakka babu. A wani mataki shi karan kansa Pep Guardiola ya tsaya a bakin layi ne kawai, bai ma san menene abin da yake damunsa ba. Kai, za mu je wannan gara mu ga menene abin da ya faru, za mu tsunduma cikin ƙungiyar mu ga shin menene abin da ake tsammani a cikin sassanin City bayan wannan duka da suka sha a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kuma ka sani dole ne mu jinjina ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal saboda rawar da suka taka a wannan kara ƙwarai da gaske, saboda sun cancanci a yaba musu. Irin wannan rawa ne na musamman da kowace ƙungiya take mafarkin taka shi a manyan wasanni ƙwarai da gaske idan sun tunkari junansu. Za mu dubi karawan City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kafin kuma daga bisani mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Malam Ruben Amorim yanzu ya daina dariya. Ruben Amorim yanzu kansa ci kawai yake da wuta ƙwarai da gaske a cikin sansanin Manchester United. Amma kamar yadda na faɗa kuma kamar yadda zan ƙara nanatawa, haƙuri yana da matuƙar amfani. Haƙuri kuma zai tasiri ko da yaushe a duniyar ƙwallon ƙafa idan dai har kana ka yarda da wanda ka ba wannan lokaci ka kuma ɗauki haƙuri ka ɗora a kansa domin ganin cewar ya cimma abin da kake buƙatan ya cin maka a wato wannan aiki da ka bashi. Amorim ya san me ke yi. Ku ƙara masa lokaci ƙwarai da gaske. Za mu shiga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United mu ga menene abin da yake faruwa da Ruben Amorim bayan kashi da suka sha a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton ko in ce Crystal Palace a filin wasa na Old Trafford a daidai wannan lokaci. Daga nan ko za mu tsallake waɗannan bayanai ƙwarai da gaske a ƙasar Sifaniya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi abin da ake buƙatan ta yi. Abin da magoya bayan ta suke tsammanin za ta yi a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Alaves a gasar cin kofin La Liga. Sun ɗinke tazara, yanzu lissafi ya riga da ya kammala. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi amfani da damar da ta samu a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Dole mu shiga cikin sassanin wannan ƙungiya ko don in yaba wa Lamine Yamal ba malam. Kai, Lamine Yamal ɗan ƙwallo ne da halin yanzu duk duniya babu irin sa ko shakka babu. Zan gama a ko ina ne kuma zan ƙara nanata. A cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bayan wannan wasa ƙwarai da gaske akwai kalaman mai horaswa Hansi Flick wanda za mu dube su a wannan mataki ko shakka babu. Daga nan ko muna ɗauke da bayani a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙwarai da gaske, dan akwai bayani ina aka kwana kan lamarin ɗan wasan baya na Real Madrid Antonio Rudiger, akwai bayanai cikakku ƙwarai da gaske kan wannan ɗan wasan baya. Kazalika muna ɗauke da bayani a cikin sassanin Real Madrid musamman bayan wasansa da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol wacce ta doke su da ci ɗaya tak mai ban haushi. Akwai bayani a cikin sansanin Liverpool kan raunin Trent Alexander-Arnold. A cikin sansanin Chelsea muna ɗauke da bayani dangane da shirinta na tunkarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Duka dai za mu dubi waɗannan bayanai. Abin da ake buƙatar kai kawai a wannan mataki shine ka gyara zama ƙwarai da gaske. Dan akwai bayanai daga sassa daban-daban a cikin wannan faifan bidiyo daga dukkan jerin ƙungiyoyin da lissafo. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi nasara. Mutane da yawa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tabbas sun ba da gagarumar guduma domin ganin cewar an kawo wannan faifan bidiyo ko shakka babu. Sarkin yaƙin Arsenal Yusuf shine mutum na farko da ya lalube ne yana ta ihu yana jin daɗi sun samu nasara. Yake akwai wani dunkulallen sako da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin suka miƙo shi saboda wannan gagarumin nasara. Nace to muna godiya 100% ƙwarai da gaske a wannan mataki. Muna godiya kuma za a kawo muku bayani ƙwarai da gaske dangane da wannan nasara da kuka samu. Eh ƙwarai muna godiya sarkin yaƙin Arsenal Yusuf da kai da jama'an ka magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal gaba kiɗa ban cire kowa ba, ya ce jimilla ne ai godiya kowa da kowa, to muna godiya 100%. Jikan Shehu a gefe guda shi ma bai gajiya ba, tabbas sakonsa ya ishe ni, yayin da Nuruddin mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal yake shi kawai damuwarsa sakonsa shine a ce an jibji ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Nace to kar ka damu, in dai har kun ci biyar kan jibga kuka ai an jibji Manchester City ko shakka babu a wannan mataki ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Ba a nan bayanai suka kare a cikin sansanin Arsenal ba. Kabiru direban trailer shi ma wanda dama na ga muku guraben da suke tsaron bayan Manchester City ko da trailer sai zo billahi ladhi zai biya wuce.
Kuma ka gani ba ma tirela, cikin kwanciyar hankali mutane suke shiga suna fita ɓangaren tsaron bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Akwai kuma Alhaji Mustapha daga ƙasar Ghana, wanda shi wai kira na ya saboda ban ɗauki waya ba ya ji haushi, wai ba ni zai ba saƙon ba, iyayena zai ba. Na ce oho dai, ai duk gida ne, bai dame ni ba. Eh, ko ba komai sun ci albarkacin yaron su ba. Kaga lissafi yana nan a daidai matakin da ake buƙatar ya kasance kina. Amma duk da haka dole mu gode wa Alhaji Mustapha daga ƙasar Ghana ƙwarai da gaske, wanda yake wai mahaifa na su sha ruwan sanyi saboda Arsenal ta yi nasara. Nace to ai ba su san Arsenal din ba ma, ka kwantar da hankalinka. Ba su ma san maka wata Arsenal ba, balle su yi maganar shan ruwan sanyi. Amma dai na san babanmu ya san Arsenal, ai shi ya san ƙwallo, duk da ba bibiyan take ba, amma ya san ƙwallo. Ba na shugaban buga bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Muna godiya da gudumar ka dan Barcelona ta ɗinki tazara. Yanzu lissafin lashe gasar cin kofin La Liga ake a cikin sassanin Barcelona ƙwarai da gaske. Alhaji Aliyu Salim Mahuta Gombe dama shi tuntuni ɗauki alkawari ya ce fa waɗannan ƙwallaye ƙwarai da gaske, amma sai dai kash, ƙwallo ɗaya ta Barcelona ta zira a wannan wasa. Sai Gambo Umar mutanen Manchester United ya ce shi takaici yake ji, an doke Manchester United, gasar Manchester United ta ba da wuri ta bar shi. Nace to abin ya maka yawa ai mutumina. Amma duk da haka ce dai a ci gaba da shan ruwan sanyi kawai, ana kawo bayanai dangane da Manchester United, tunda shi ya ɗauki yardansa duka ya danka mai horaswa Ruben Amorim na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ƙwarai da gaske a wannan mataki. Ka san me, kafin mu je ga matakin Manchester United, babban wasa za mu faru. Karawar Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Kai, billahi allazi, City sun sha duka a wannan wasan. In ka ji ana an musu mugun duka, to wallahi sun da wallahi an musu mugun duka, biyar fa aka ci su ba. Ta ina kuna kallon ina za ku bari a ci ku biyar tsakani da Allah ne? Wani mataki ban ƙasar da zaka tafi kanka wai masu wane ne suke riƙe da kambun gasar ajin Premier tukuna tsakani da Allah ne? Arsenal kawai sun kama sai ɗiban su kawai suke ta ina gaba. Amma dai a wannan wasa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal dama abu mafi mahimmanci ta sani shine ta yi amfani da damanta ta kuma ɗinke tazarar da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ya koma tazarar maki 6. Saboda Liverpool kwanton wasan ta zai zo ne a tsakiyar wannan mako da muka shiga. Ranar Laraba ne za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To sun sani sakamako a wannan wasa yana da matuƙar amfani saboda su yanke wannan tazara ya koma maki 6 yanzu, yanda idan Liverpool ta buga wasanta ko menene ya faru, in ma Liverpool din ta yi nasara shikenan, sun san ga yunkurin da za su yi na ganin sun ɗinki tazara tsakaninsu da ƙungiyar ta Manchester City ko shakka babu a wannan wasa. Kuma batun kafin a je ko ina malam, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta zira ƙwallo a wannan wasan. Da Kai Havertz ma an yana da hankali na minti 3, da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta shiga gaba 2-0 kafin ma hutun rabin lokaci a cikin wannan karawa. Billahi lazi na ga maka. Kawai dai Kai Havertz ne lamarin sa sai a hankali, kamar yadda Jikan Shehu ya ce sun di cikan har biyar, amma dole korafin su yana nan kan dan wasa Kai Havertz. Nace ban ga laifin ka ba. Bayanin haka yake. Amma fa wasan bata kama wuta ba sai da aka daga hutun rabin lokaci. Kwarai da gaske bayan hutun rabin lokaci a nan ne aka buga ƙwallo, ina ga maka a wannan wasa. Duk da mintuna 45 na farkon da yi an buga ta dai, amma ba a yi ruwan kwallaye kamar yadda aka yi sa a mintuna 45 na biyu da bai na ga maka. Billahi ka san ita ƙwallo daɗin ta dama a ce an yi ruwan kwallaye, kuma dama faɗin da ba ruwan ka fi daɗin kallo ka sani. Billahi duk wanda ya ji kalli wannan wasa kamar yadda naje na kalli ta, duk inda ta ruwa rijiya, to tabbas ya ji daɗin wannan kara ƙwarai da gaske a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yace dalilin da yasa muke kallon wannan gasa kenan, ƙungiya ta kama abokiyar karawanta babba ta kai ta makaranta, su koya musu ƙwallo, su musu mugun duka, su kuma ɗauki maki 3 su tafi gida ana biki ana murna saboda wannan gagarumin nasara. Muna magana da Kabiru direban tirela, nace masa ai dama ku ne suke cin zarafin ku lokacin da suka samu namban wayar ku a shekarun baya, kullum a 3-0, 5, 6 haka suke ci ku, daman ku ne ta same ku, ku dake su har sai kun gaji. Shine abin da Arsenal ta yi a wannan wasa ko shakka babu. Alhajin Allah, ana zaune zaman lafiya fa Arsenal tana gara wasan na Erling Braut Haaland ya je warware ƙwallo. Erling Braut Haaland kawai je warware ƙwallon shikenan sai ya kunno su. Kawai sai suka taso suka kunna wuta a cikin wannan wasan. Tsakanin ƙwallon da Erling Braut Haaland ya zira da ƙwallo na biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta zira, daƙiƙa 105 ne kawai. Daƙiƙa 105, sakan 105 ne tsakanin waɗannan ƙwallon guda biyu. Malam daga nan kuma shikenan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal sai ta canja giya kawai, ta sauya wasan gabaki ɗaya, ta sauya fasalin wasan. City ta gagara gane komai kuma duk a cikin wannan wasa sai suka ɗaga matakin wasan suka kai shi ga mataki na gaba. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City tana da tsaffin 'yan wasa, gajiyayyun 'yan wasa, kamar da shi karan kansa Pep ya faɗa ce tsohon mai horaswa tsaffin 'yan wasa ba za su iya taka tare da Arsenal ba. A radu daga nan kuma shikenan Declan Rice, Martin Odegaard, Thomas Partey kawai suka canza salon wasan gabaki ɗaya, na ga maka mutumina. Daga nan kawai sai ka ji ana maganan 3-4 an kai matakin ƙwallo 5. Nace to ai shikenan.
An ci biyar kan lissafi ya riga da ya kwaɓe a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Ka san fa Pep Guardiola a tarihinsa a wannan kakar a gasar ajin Premier, a wannan kakar kacal fa an zira musu ƙwallaye huɗu ko fiye da huɗu sau huɗu a wannan kakar. A tarihin Pep ba a taɓa yi masa haka a kakan wasa guda ba, kamar da bayanai suka tabbatar. Kai bayan karkare wannan wasa, shi kansa Declan Rice ya tabbatar da cewa abin da ya ba su ƙwarin gwiwa shine wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a filin wasa na Etihad. Abin da ya faru a wannan wasa shine abin da ya ba su ƙwarin gwiwa, suka tashi ƙwarai da gaske, suka murza leda a wannan wasa, suka nuna bajinta. Kai ba wani abu da ya rage mu ci akan Arsenal a halin yanzu a wannan wasa, sai dai kawai mu ƙara jinjinawa rawar da jerin 'yan wasan da suka taka kawai na ga maka. Ka san me, fafutukar neman lashe gasar ajin Premier wani abu ne ba. Kwarai da gaske wani abu ne mai zaman kansa, kuma yanzu zaka iya kallon teburi ka ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta yi wani gagarumin taku wanda kafin a tako ta sai an dage da gaske kafin a taka tare da ita a saman wannan teburi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma magana ta gaskiya shine irin wannan nasara da Arsenal ta martani ne ta ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, kuma dama haka ya kamata abin ya kasance. In dai har ka san kai ne kake baya, kake ƙoƙarin taka tare da ƙungiyar da take gaban ka, to dole ne sai ka dinga irin waɗannan kalamai a saman teburin idan ana tafiya. Ka gane ai, ka ba da kalma mai kauri, ka gane, kowa sai ya tsaya ya saurare ka ji wai shin waɗannan menene suke ƙoƙarin faɗa. To irin wannan nasara shine abin da yake kawowa, kuma dole irin wannan nasara ya saka tunani a cikin zukatan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da magoya bayan ta gabaki ɗaya. Kwarai ku da gaske a wannan wasan malam Arsenal ta nuna abin da za ta iya ne kawai shikenan. Ƙwallon Thomas Partey nan fa ban san menene 'yan wasan bayan na City suke ta tunani ba. Ya tura ƙwallon ta gudu masa, ya ƙara zuwa ya ƙara taka ta, babu wanda ya zo kafin ya buga. Da ya buga ɗin ma a jikin John Stones, ƙwallon ta fita wani gefe daban, mai tsaron raga babu abin da sai dai kalli wannan ƙwallo kawai ta shiga zare a cikin wannan wasa. Abin ya musu yawa. Ba sa iya tare baya, ba sa iya buga ƙwallo a tsakiya, sai kurakurai kawai da suke tafkawa wajen fita da ƙwallon ma. Yanzu ƙungiyar Pep ba ta iya fitar da ƙwallo zuwa tsakiyar fili. Malam sai ƙwallon da Myles Lewis-Skelly ya sha, wannan ƙwallon ne na yi dariya har na gaji ina ga maka a wajen da na kalli wasan nan. Abin ya matuƙar burge ni kawai yadda yaron ya dan shigo ya kashe kanta kawai ya doke ta, shikenan sai ga ƙwallo a zare. Kuma da ya tashi je irin murnar da Erling Braut Haaland yake da zira ƙwallo idan ya zira ƙwallo a wannan wasa. A wasanni da ke buga je zauna shi ma irin wannan murnar. Yaron da aka tambaye Pep Guardiola kai afo bayan da an tashi a wannan wasa, ya ce wai shi bai magani ba. Nace a'a mutumina, ka gani dai kawai, ka ce dai kawai shikenan kawai, amma ka gani yawa gani kan ka gani kai dai takaici kawai ya dame ka, ƙungiyar ka ta sha mugun duka a wannan wasa ƙwarai da gaske a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Malam Arsenal ta nuna abin da za ta iya kawai, shine abin da zan ƙara jaddada ma ƙwarai da gaske a wannan mataki. Amma ka san me, Kai Havertz ya sha ƙwallo ba. Wannan ƙwallon da Kai Havertz ya sha asalin kwalba ne, ƙwallo ne na gani in faɗa ƙwarai da gaske. Duk da bayan karkare wannan wasa Jikan Shehu ya korafin sa, ina ga har da Kabiru direban Tirela duk sun yi korafin su, ga kuma shi ma tsohon dan wasan Arsenal Thierry Henry ya ba da korafin su ƙwarai da gaske na cewar yanzu haka suna buƙatar sabon dan wasan gaba a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, kamar yadda tsohon dan wasan ƙungiyar tabbatar ƙwarai da gaske a wannan mataki. Ya ce shekarun su 4 yanzu haka suna neman a cefano musu sabon dan wasan gaba, amma hakan bata samu ba ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ka san me, akwai sauran tafiya, wasa 14 ake magana da ake ci gaba da fafutuka a gasar ajin Premier ta ƙasar gida. Amma magana ta gaskiya shine da irin waɗannan jerin 'yan wasa da Arsenal take da su, idan har za su tashi su ci gaba da taka irin wannan rawa da suka taka a wannan karawa, akwai sauran bayani a gasar ajin Premier da za a bayar kafin ƙarshen wannan kakan wasan. Dan Arsenal tana da 'yan ƙwallo, matsalar ta wannan gurbi na lamba 9 ne. Gashi yanzu bayanai sun ƙara jaddada cewar ƙungiyar har yanzu tana ci gaba da nazarin sake yin sabon tayi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Aston Villa kan ɗaukar ɗan wasa Ollie Watkins a kwana ɗaya tak da ya rage na wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, kamar da bayanai suka tabbatar. Tazaran miliyan 20 ne ƙwarai da gaske kamar yadda muka sani, amma bayanai sun tabbatar da cewa Arsenal tana ganin tun da har aka shaurari tayinta na farko aka yi watsi da shi, ɗan wasan yana kasuwa kuma suna iya samun sa. Duk da cewar ɗan wasan ana ganin wannan ita ce damansa ta ƙarshe, idan bai dangana Arsenal yanzu ba to magana riga da ya ƙare, saboda a ƙarshen shekara ta 2025 da muke ciki kontragin ɗan wasan zai ƙare. In ya zo shiga cikin wannan tawagan suka ci gaba da tafiya haka akwai matsala. Ga wannan matashin ɗan wasan da yake ƙoƙarin tasowa, Ethan Nwaneri, wannan yaron za a yi rikici da shi in ga maka. Billahi lazi yaron nan akwai rikici a gaban mutane ƙwarai da gaske a gasar ajin Premier. Bukayo Saka ya tafi ba, baya nan, ba Saka ba ne a wannan Ethan Nwaneri shekarar sa ma 17 ne baki ɗaya ma kafin a je ko ina ga maka.
17 yake, amma ka kalli irin ƙwallon da yake ci. Kai irin wannan babban wasan iya ƙwallo wani abu ne, taka rawa a wasanni wani abu ne, amma a irin wannan wasa mai nauyi kamar wannan wanda tabbas an yi ba ta kashi ƙwarai daga cikin kafin yaron ya shigo, ya kamata ka jinjina masa saboda wannan rawa da ya taka, da ya samu ƙwarin gun da zai iya dukan ƙwallo daga wannan wurin ya saka ta a zare cikin kwanciyar hankali ya kuma yi murnar zira ƙwallo a wannan wasa. Kai Manchester City sai dai ku gode wa Allah kawai ba a ci ku fiye da haka ba. Amma shi ma dai Pep in ban da abinsa ba, ka ɗauki wai Bernardo Silva, Mateo Kovacic su ne za su tunkari Declan Rice, Thomas Partey da Martin Odegaard. Malam, me sunan abin nagarta a mataki na farko, ƙwarin gwiwa a mataki na biyu, iyawa mataki na uku, kuzari mataki na huɗu. In nace zan yi lissafa za mu iya kaiwa 20. Abubuwa da yawa da 'yan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za su nuna wa City na wato waɗanda jerin masu horaswa suka ɗiba domin ganin cewa sun tunkari wannan wasa. Pep ya yi kuskure musamman wajen ɗiban tawagar 'yan wasa da za su tunkari wannan wasa. Gashi watan Fabrairu malam akwai tashin hankali a gaban su. Ga dai Arsenal ta ɗiga biyar, duk da na ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid dukansu sun karya. Wallahi da yawa daga cikinsu sun bani mamaki da suka karya domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City na gaba ka. Za su tunkari City har sau biyu a wannan watan. Wannan City ne ba za ku yi ci ba? Ha ba da Allah. Wannan kuk angon mu na haɗa ƙungiyar gama kai mun sha City nan. Cikin kwanciyar hankali za mu cinye su. Ba su da 'yan wasan baya fa ko na minti guda. Abinda Kabiru direban tirilan sa ma zai wuce ba wanda ya sai yana shi. Maganar gaskiya ne. 'Yan wasan su na baya a wangali suke. Gashi za su yi Madrid biyu, za su yi Liverpool a wannan watan, za su yi Newcastle United, za su tunkari Tottenham. Akwai sauran rikita-rikita a gaban su ƙwarai da gaske a wannan wata na Fabrairu a wato gasar ajin Premier da ma sauran gasanni baki ɗaya. Kai Arsenal dai sai dai kawai mu ƙara yaba muku, mu ƙara jinjina muku. Kun taka rawa ƙwarai da gaske, kun yi abin da aka ce ku je ku yi a wannan wasa, kun kuma nuna bajinta. Kazalika ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, karo na farko da aka zira musu ƙwallo biyar a wajen gida tun shekara ta 2008 lokacin tun kafin Sheikh Mansur ma zo da Middlesbrough ta kama su ta musu mugun duka da ci 8-1 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City ya bayyana cewar ya yi nadamar mintuna 20 zuwa 25 ne kacal na ƙarshen wannan wasa, inda ya tabbatar da cewar sun manta abubuwan da suka yi daga minti 60 zuwa minti 65 zuwa minti 70, inda tabbas ya bayyana cewar wasa ne wanda suka sha wahala a cikinsa kamar da mai horaswan ya bayyana a daidai wannan lokaci. Mai horaswa Pep Guardiola ya bayyana cewar sun tafka kurakurai tun daga farkon wannan wasa har ƙarshen sa, kuma ya ce wannan ba shi ba ne karo na farko da suka haka, tun farkon wannan kakan suke tafka irin waɗannan kurakurai kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ya bayyana cewar sun ba da kyautan ƙwallo da yawa abokan karawa, kuma ya tabbatar da cewar ɗakin canja kaya sun fusata, ransu ya ɓaci, kuma 'yan wasan dole ne su nuna ɓacin ran ƙwarai da gaske, kuma ya fahimci haka. Shi da kansa ya bayyana cewar 'yan wasa sun tsufa, mai horaswan shi ma ya tsufa, kuma tabbas akwai sauran rikici a gabansu a wannan wata na Fabrairu kamar yadda shi da kansa mai horaswan ya tabbatar a daidai wannan lokaci. To kuma sai me za mu ce dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wannan mataki ƙwarai da gaske? Babu wani sauran abu da za mu ce. Shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da ina neman sa ma ban gan shi ba. Wallahi na neme shi ma Allah kaɗai sai ina shiga, amma na san zai zo kalli faifan bidiyon nan, shi yasa nake ƙara jaddada cewa ina cikin sa a wannan mataki ko shakka babu. Amma dai magana ta gaskiya shine an yi cikin 'yan wasan bayan na City a wannan karawa a filin wasa na Emirates an rasa su. Ina ga kaman Kai Havertz ya ɗauki biyu ne, Ethan Nwaneri ya ɗauki ɗaya, sai kuma wane ne ma ɗan wasan Gabriel Martinelli shi da Leandro Trossard kowa ɗauki ɗaya ɗaya. A ƙarshe dai kurin Costa faru ta ƙare, Arsenal ta yi mugun duka a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, ta jibge su cikin kwanciyar hankali ta kuma ba su ruwa. Mu ajiye waɗannan bayanai a wannan mataki, ka san dole mu garzaya shagon Ana Ruwa Herbal Medicine mu ɗan ba su magani su sha saboda kada zuciyarsu ya buga, hankalinsu ya tashi a wannan mataki a wannan gasa na cin kofin mai Premier ta ƙasar Ingila. Tabbas sabuwar shekara ta zo, kuma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sabbin bayanai a sabuwar shekara domin ganin cewar ya tallafa maka ka taka rawa ta hanyar da ya dace, ka ci gaba da gudanar da rayuwanka ta hanyar da ya kamata. 'Yan kuɗaɗenka kalilan za su biya maka buƙata. Saboda a daidai wannan lokaci sabuwar shekara ne, tabbas sauƙi ya zo a wannan shekara domin ganin cewar an taimaka maka ka samu cikakkiyar lafiya ta hanyar da ya dace insha Allahu da waɗannan magunguna da aka kawo na musamman, kuma magunguna masu nagarta. Akwai magunguna masu nagarta ƙwarai da gaske a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda ƙwarai da gaske cuta na basir ya kasance cuta ne da yake kawo matsaloli wa mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya, mutane suna gwagwarmaya da shi. Amma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan karan ya kawo maka Magani na musamman na wato wannan ba cuta ta basir, wanda idan ka sha shi ƙwarai da gaske kayi ban kwana da cutar basir insha Allah. Ko basir mai tsiro ne ko basir ɗan Kano ne, kowane irin basir kake fama da shi, in Allah ya yarda kana mallakan wannan magani na musamman daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, kayi ban kwana da wannan magana ta basir gabaki ɗaya da yardan Allah. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, musamman ma idan kana jihar Kano, a kasuwan Kurmi a layin 'yan soso, a wato Ama Plaza kenan. Ka je wannan shago nasu domin ganin cewa ka karɓi wannan magani na musamman, ko kuma a ko ina kake a faɗin duniya, idan ka lalube su tabbas za a isar maka da saƙonka domin ganin cewa ka karɓi wannan magani ƙwarai da gaske. Kuma ba bayanin ya tsaya akan masu saya ba ne kawai domin ganin cewa ka sha ka murmure kawai ba, ko sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, in Allah ya da za a baka waɗannan magunguna na musamman domin ganin cewa an taimaka maka ka murmure. Ba wai kan maganan basir kaɗai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya tsaya ba, akwai maganin sa na musamman na ulcer wanda ya kawo maka domin ganin cewa an taimaka maka ka yi bankwana da dukkan wani abu da ya shafi maganar ulcer gabaki ɗaya a rayuwanka. Kana mallakan wannan magani, ka riga ka kulle ƙofa a maganar ulcer gabaki ɗaya kirif. Ulcer kam kenan ka yi bankwana da ita da idan Allah ya taimaki ka, ka samu magani mai nagarta, kuma ba wasu kuɗaɗe masu yawa ba ne ba, kuɗaɗen ka ƴan ƙalilan ne za su biya maka buƙata domin ganin cewa ka yi bankwana da wannan matsala ta ulcer insha Allahu. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki maganin su na musamman da suka kawo maka na matsalan wasa da al'aura, wato istimna'i kenan. Ka je wannan shago ka ce musu matsalar ka guda ɗaya shine wannan matsala ta istimna'i, akwai magani na musamman da aka tanadar maka domin ganin cewa daga zaran ka yi amfani da shi shikenan ka yi ban kwana da dukkan wani matsala da ya shafi istimna'in wasa da al'aura kenan da idan Allah. Ka je kawai ka ce musu ga damuwarka, in kuɗaɗen ka kalilan ba masu yawa ba, za su biya maka buƙata insha Allahu idan ka je wannan shago. Kazalika akwai magani na musamman da ya kawo maka na ciwon sanyi. In kana fama da sanyin kashi ne ko kana fama da duk wani sanyi wanda ya shafi maganar rheumatism gabaki ɗaya, ka yi ban kwana da shi. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za a baka wannan magani na musamman. Ka je ko ka ce musu matsalar sanyi kake fama da shi, wannan rheumatism shikenan. Magana ya riga da ya kare. Kana mallakan maganin, ka riga ka kulle ƙofa, duk wani matsala na sanyi da ke jikinka in Allah ya shikenan, Allah ya rufa maka asiri, ka riga ka kulle ƙofa gabaki ɗaya. Ɗan kuɗaɗen ka kalilan kuma nake jaddada maka za su biya maka buƙata. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ƙwarai da gaske akwai magani na musamman da aka kawo maka na infection da kuma gonorrhea. Ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka shikenan. In kana fama da matsala ce ta sihiri ko wani sammu, akwai gubar shaidanu wato ilaji sihiri da kuma dafa'i da aka tanadar maka domin ganin ciwon ka yi ban kwana da dukkan wata matsala da ya shafi maganin sihiri gabaki ɗaya. Kana fama da typhoid ne ko malaria ko kuma yellow fever, ko kana fama da cutar hypertension ne ko matsalar hanta ne da kai, ko ciwon koda kake ɗauke da shi, in hawan jini ne ma akwai magani na musamman, cutar siga ne shi ma akwai magani na musamman insha Allah, ko duk wata matsala da ya shafi matsalar mata gabaki ɗaya, in tari kake fama da shi da kuma asma, in Allah ya da shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi. Ka dangana wannan shago da ke kasuwan Kurmi layin yan Soso Ama Plaza domin ganin cewar ka mallaki magungunan ka masu nagarta. In kuma baka jihar Kano ne ma zaka ila libers akan 07054022410, ko kuma ka lalube su akan lambar wanda zaka same su a shafin WhatsApp kai tsaye, wanda zaka yi lalubar su akan 08025307274. Ganin cewar ka mallaki magunguna masu na musamman cikin kwanciyar hankali, magunguna masu nagarta wanda za su taimaka maka. In ma kana fama da wato duk wata matsala ne da ba a bayyana ba, zaka iya dangana wannan shago domin ka gaya musu damuwarka. In ma sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, magana ya riga da ya kare. Mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu dangana sansanin Manchester United. Duk da ban gama gaskiya magoya bayan Manchester United ma suna buƙatar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ba su kaɗai ba har da 'yan wasan da mai horaswa Ruben Amorim a wannan mataki. Saboda kamar yadda Mubarak Bana na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ce wai na ƙara faɗa dangane da mai horaswa Ruben Amorim yanzu ya daina dariya, ya daina murmushi ko na minti guda. Dama tun zuwan sa na faɗa na ce billahi lazi in bai bi hankali ba wannan murmushin zai daina shi. To gashi yanzu 'yan wasan suna ƙoƙarin kashe shi, 'yan wasan suna ƙoƙarin kashe magoya baya a sassa daban-daban a faɗin duniya, 'yan wasan suna ƙoƙarin saka a rufe ƙungiyar kafin ya zama da cewa lokacin rufe ta yayi ƙwarai da gaske. Dan magana ta gaskiya shine ko zaka iya zagin Ruben Amorim iyayen da kake so, kana iya cewa ina kare mutumin nan da yawa, amma dalili na kamar da na faɗa shine yayi wuri shi kaɗai a tasa shi a gaba ana zagin sa, ba sai an kalli abin da yake da shi a cikin sansanin wannan ƙungiya ba. Magana ta gaskiya shine Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a wannan mataki ƙwarai da gaske a wannan kakar ma tukuna ba ta yi nasarori guda biyu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a jere ba, kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma a wannan wasan sun cancanci a doke su. Magana ta gaskiya shine kawai abin da zan gama a daidai wannan lokaci. Malam, tun a farin farko da na kalli tawagar 'yan wasan ma da Ruben Amorim ya ɗiba, tun a nan na gane cewa wannan mai horoson ya riga gane Joshua Zirkzee da Rasmus Højlund babu inda za su iya kai shi a wannan kakar a gasar ajin Premier ko sauran gasanni da ƙungiyarsa take murza ƙwarai da gaske. Kuma United a cikin wannan wasa ba wai ta samu wani sauyi ba ne ba, duk da mai horoson ya ajiye waɗannan 'yan wasan gaba a wannan mataki. Gwagwarmaya kawai ta ci gaba. Duk da farkon wannan wasa Kobbie Mainoo ya samu damammakin sa, ya kuma haɗa abin da ya iya haɗa a wannan wasa, wanda a wani mataki na ga mintuna 15 na farko United ta mamaye Crystal Palace, ta tashi kashe Crystal Palace din, amma ba ta da abin da ake buƙata wajen ganin cewa ta yi amfani da wannan matse ƙungiyar ta Crystal Palace sai domin ganin cewa ta zura ƙwallo a raga a wannan wasa ƙwarai da gaske. Wannan shine wasa na 16 da Manchester United ta murza an tafi hutun rabin lokaci ba ta da ƙwallo a raga. Ƙwallo guda ɗaya tak da ta zira a mintuna 45 na farko a wasannin ta 14 da suka gabata shine ƙwallon da Bruno Fernandes ya zira a bugun da kashe mai tsaron gida a karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Malam, kana iya kallon tawagar 'yan wasan baya kace akwai matsala. Amma fa idan ka kalli gaba abin ƙara munana yake ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Mu kalli 'yan wasan gaba, Zirkzee da Rasmus Højlund sun shigo, me suka yi a wasan ma? Babu abin da suka tsinana, babu ƙwarin gwiwa, ba abin da suke ƙoƙarin yi, ba sa yin wani taɓuka wani abin kirki da a zo a gani a cikin sansanin Manchester United. Ka san me Manchester United fa yanzu haka ƙungiyar da ta fi su rashin nasara a gasar ajin Premier da kakan da ta gabata zuwa yanzu ita ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves. An doke ta a wasa 16, an doke United a wasa 13 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma kuma matsalar shine ko 'yan wasan ba sa ma iya yin abubuwan da ya kamata a ce sun yi. Ba da ƙwallo fa. Tun zuwan Amorim ba zan manta ba muke wannan ƙorafin. A baka ƙwallo a passing kamar da Bature zai gama, ba sa iya yin wannan. To baka passing, ta za a yi ƙwallon ta bugu kenan? Maganar gaskiya, ba a iya tare gida, ba a iya komi da komi. Kuma masu korafin cewa wai a sauya salo, Ruben Amorim ya koma salon da 'yan wasan za su gane, ya koma buga 'yan wasa huɗu a baya, ya yi amfani da 'yan wasa uku a tsakiya, ya saka uku a gaba. Ka san me? Ko an sauya wannan salon, waɗannan kurakuran da ake tafka ba za a taɓa iya daina su ba, saboda kurakurai ne wanda kowane irin salo kake buga bai kamata a ce ka manta da su kayi wani abu face waɗannan abubuwan da aka fara koya maka tun ranar da kake buga ƙwallo zuwa yanzu ba. Laifin 'yan wasa ne fa wannan kai tsaye da ka gani ka san yanzu ya ma wurin mu fara korafi akan Ruben Amorim, magana ta gaskiya, a cikin sansanin Manchester United. Kuma magana ta gaskiya shine ko 'yan wasan bayan da za a ce wai daga zaran an sauya salo za su fara iya ɗaukan ƙwallo a iska. Dan Allah ka kalli ƙwallo na farko da Crystal Palace ta zira. Leny Yoro ya cire wannan ƙwallon da kansa ya gagara. Ka sa kanka ka cire ƙwallo, ka bar ƙwallo ta wuce ka ta je ta samu na bayan ka. Tsakani da Allah dai. Kuma da aka buga ƙwallon ta bugi turke ta dawo, babu wanda ya yi motsi a cikin akwatin yayi na 18, duka sai suka tsaya. To ta ina wannan? Ina laifin mai horaswa? Ina laifin salon da yake amfani da shi? Shi da yake da ƴan wasan baya da yawa har kusan mutum biyar wanda ya kamata a ce sun yi yunkuri a wannan matakin sun cire wannan ƙwallo ko kada su bari ƙwallon ta je. Ƙwallo na biyu, Harry Maguire ban san me yake tunani ba. Ya tsaya yana korafin satar gida. Aka tafi kuma gashi shi ba kuzari ne da shi ba, ba hanza ba shi da komi. Aka tafi aka ce aka ci wannan ƙwallon. Duk sun tsaya suna tunani ba an zira ƙwallon sun je suna korafin wai satar gida, satar gida, satar gida. Dan Allah ta ina zaka dora irin wannan laifin akan mai horaswa? Tsakani da Allah ne. Sun haɗa damammakin da za su yi haɗa fa a mintuna an tashi a wasan ma ba su da harin zira ƙwallo ma mintuna 45 farko ba su kai harin zira ƙwallo guda ɗaya tak da mai tsaron raga ture ba. To ta ina abu zai iya yiwa haka, magana ta gaskiya, a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da irin waɗannan jerin 'yan wasan da mai horaswa yake gwagwarmaya tare da su ƙwarai da gaske? Kai, kar ya kuskure ya canja salansa, ya ci gaba da tafiya a wannan mataki shine kawai rufin asirinsa. Kuma bayanai sun tabbatar da cewa mahukunta a cikin sansanin United su ba su da aniyar yin wani yunkuri, kuma suna da kwanciyar hankali wanda idan har ma ba a yi cefane a wannan kasuwa ba, ba su da matsala ko na minti guda. Nace ku za ku ga matsala ƙwarai da gaske a wannan kasuwa, duk da gashi yanzu sun tabbatar da kammala ɗaukan Patrick Dorgu daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lecce a gasar wato cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Yanzu yaron ya sanya hannu akan contract sa, shi ma sun tabbatar a hukumance mallakin su ne a halin yanzu, da shi da ɗan wasa Ayden Heaven na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wanda shi ma dangana Manchester United.
Duk sun sanya hannu akan contract su, kuma an gabatar da jerin 'yan wasan guda biyu a gaban magoya bayan ƙungiyar a filin wasa na Old Trafford a wato wannan wasa da suka murza wanda aka doke su a gasar ajin Premier. Shi kansa Dorgu idan kalli wannan wasan ya gane cewa akwai sauran tashin hankali a gabansa, amma tashin hankalin ba wai na gurbin wasa ba ne. Ka kalli Diogo Dalot, Allah akwai wani ƙwallon da aka kusa zira wannan Munoz ne ko Munoz ne ya tashi a iska, Dalot yana ta tunani shi ya kamata ya je samu ƙwallon fa, amma sai yana tunani ya cire ƙwallo da ka aka zo aka ɗauki ƙwallon akan sa aka zira Manchester United wannan ƙwallon. Nace to dan Allah wannan ƙungiya in ba su manya ba su Gambo Umar wa zai iya goyon bayan ta tsakani da Allah dai. Su Ahmad na tashin Hajiya mutanen Manchester United shi kan ma da kasan yayi tafiya, wallahi ya koma gida kawai ya kwance ya fita sha'anin Manchester United hankalinsa a kwance. To me yafi ransa? Shine ai sarkin yaƙin Manchester United ma ka san an ci su shiru suke. Muhammad Mu'azzam ba dan Allah ma ina yake sai Allah. Shugaban magoya bayan Manchester United IB shi da kansa ma ba mu san ina shiga ba yanzu saboda lamarin Manchester United sai su. Maharazu kuma na gaya masa dama dan an duke su ne bace, kuma yanzu gashi gaskiya ta fito karara a fili, ba ma wani dogon jawabi da za a tsaya ana yi dangane da wannan ƙungiya. Mun san inda abubuwa suka kasance a cikin sansanin Manchester United a wannan mataki. Amma akwai wani magoyi bayan sa fa wanda ya bata shi ma, Ahmad Abdulrashid ko ƙwarai ko da gaske Ahmad Abdulrashid na Manchester United, wanda shi ne ya sayi rigunan Manchester United guda biyu har da lambar Lisandro Martinez aka saka masa uban daba. Na tuno ƙwarai ko da gaske. To yanzu gashi Lisandro Martinez ya samu rauni ƙwarai da gaske a cikin sansanin Manchester United, wanda Amorim shi da kansa ya bayyana cewa kai abun ba kyau. Ya ce wannan al'amari tabbas mummunan al'amari ne, wanda wasu bayanai ma sun nuna cewa da yiwuwar Lisandro Martinez shikenan sai kakar wasa mai zuwa zai dawo a ci gaba da fafatawa da shi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din saboda munin raunin da ya samu. Ka san yana faɗuwa shi da kansa ya ce a cire shi, kuma dama raunin sa kenan. Wannan gwiwan shine abin da ya kasance yana ba shi matsala ƙwarai da gaske a 'yan kwanakin baya bayan nan a cikin sansanin Manchester United. To ga shi ma matashin ɗan wasa Mathys Tel na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich ya tabbatar da cewa yana son dangana Manchester United, amma yarjejeniya ta rushe ina ga maka. A mintin ƙarshe bayan ɗan wasan ya gama bincike binciken sa yanke hukuncin cewar birnin Manchester ke son dangana, sai ga bayani da suka fito wanda suka tabbatar da cewar United ta gagara kulle yarjejeniya da Bayern Munich kan matashin ɗan wasan. United ta so ko in ce ƙungiyar ta Bayern ta so ya zama da cewa an kulle yarjejeniyar da zai tilasta wa Manchester United sayan wannan ɗan wasan akan kuɗi euro miliyan 60. Suna so a kulle yarjejeniyar za a ɗauke shi a matsayin aro, amma kuma dole ne a ƙarshen kakar wasa United ta sayi ɗan wasan akan kuɗi fam miliyan 60 kamar da bayanai suka nuna. To hauka ake ne ko giya ake sha? Ɗan shekara 19 ne ko shekara 19 ne ba wani ƙwallo ya buga bayan ɗin ma ɗan benci ne a sayi shi miliyan 60. Hawa da Allah. Ribar kafan da kuke so ku ci kuma har nawa yake gaba ki da. Kai a cikin sansanin Manchester United mu dawo kan matakin wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. Mai horarwa Ruben Amorim ya bayyana cewa kungiyarsa ta sha wuya a wannan wasa ƙwarai da gaske, kuma ƙwallaye guda biyu da aka zira mata ƙwallaye biyu ne da bai kamata a ce an zira ƙungiyar ba ko na minti guda kamar da mai horarwa ya bayyana. Amma fa shi ya ce ya ga abubuwa masu kyau a cikin wannan wasa wanda zai ɗauka. United ta mamaye wasan, ta riƙe ƙwallo a cewar mai horaswan, sun samu mu'amala 'yan wasan a cikin fili ta hanyar da ya dace, sun haɗa damammaki ta hanyar da ya dace, amma kuma sun gagara amfani da waɗannan damammaki, inda shi da kansa ya bayyana cewa bambancin da suka samu kenan tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace a wannan mataki kamar da mai horaswan ya bayyana. Mai horaswa Ruben Amorim da aka ce shin ko dai akwai ƙarin matsin lamba akan tawagar ɗan wasansa idan suka zo murzali da a gida ne, ya bayyana cewa ko kaɗan baya tunanin haka, amma kuma yana ganin murzali da a filin wasa na Old Trafford yana da matuƙar wahala saboda ya sani cewa magoya baya suna tsammanin abubuwa da yawa daga jerin 'yan wasan, kuma ya sani cewa dole ne su taka rawa domin ganin cewa sun ba magoya bayan abin da suke buƙata. Amma mai horaswan ya bayyana cewa ya riga faɗa tun a ranar da ya zo ƙungiyar a ranar farko na cewa za su sha wahala, irin waɗannan wasannin za su zo, kuma dole ne United za ta ji jiki game da mai horaswan ya bayyana. Amorim ya tabbatar da cewa kwanaki masu kyau suna zuwa a cikin United, don haka dole sai an ci gaba da haƙuri ana lallaba ƙungiyar. Dangane da 'yan wasan sa na gaba guda biyu da ya ajiye a benci, Rasmus Højlund da Joshua Zirkzee, mai horaswan ya tabbatar da cewa ya so ya gwada amfani ne da Kobbie Mainoo dama ya ga shin menene dan wasan zai iya ba su wani abu na daban a wato ɓangaren zar kullu a raga a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ya ce sun gwada sun gani kuma sun ga tasirin abun, kuma ya ce dole ne su ci gaba da inganta wannan ƙungiya domin ganin cewa sun farfado da ita sun ci gaba da taka rawar gani. Amorim shi da kansa ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske ƙungiyar su tana buƙatar inganta kanta, kuma ya ce shi ya san me ake buƙatar ai domin ganin cewa an inganta wannan ƙungiya ta dawo kan ganiyarta. To dai yanzu kam ya rabu da ƙarfin kafa guda ɗaya, Marcus Rashford.
Rashford yanzu ya tabbata cewa ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa tunda ƙungiyar ta tabbatar da cewa ta ɗauki aransa daga Manchester United, inda Marcus Rashford bai ɓata lokaci ba yayi godiya na musamman wa wato mamallaka Manchester United da mahukunta ƙungiyar tare da Aston Villa wanda suka taimaka ya samu nasarar sauya wannan shiga zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ko in ce Aston Villa. Ya bayyana cewa shi ne babban damuwarsa a halin yanzu shine murza wasa. Kawai shikenan ka je inda ya dace da kai. Marcus Rashford ƙwarai ku da gaske zaka samu lokacin wasa kuma ka samu mai horaswa wanda zai taimaka maka domin ganin cewa ka inganta kanka. Dan gaskiya Unai Emery mai horaswa ne wanda ya kware wajen inganta 'yan wasan gaba. Kalli Ollie Watkins, kalli dan wasa wato Duran shi ma wanda ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr, duk ya taimake su. Zaka samu lokacin wasa ba tare da wata matsin lamba kamar da kake fuskanta a cikin sansanin Manchester United ba. Kai Alhaji na Allah AB Investment yana dakon mu mu je mu saya magoya Manchester United kaya mu kuma ba su haƙuri su tafi gida su je su yi bacci. Tabbas Alhaji na Allah AB Investment ya da a daidai wannan lokaci da sabbin bayanai daga sassa daban-daban, musamman idan kana maganan kayan sanyawa ne, sutura, kowane iri kake buƙata. Ka je shagon Alhaji na Allah AB Investment ka ce masa ga damuwarka, in Allah da kai ban kwana da duk wani matsala na maganar kaya.
Ba ka taɓa samun macen da ba ta da matsala kwata-kwata ba, ba ki taɓa samun mijin da ba shi da matsala kwata-kwata ba.
Za a sarrafa maka su tare da baka su ta hanyar da ya dace a kuma ko ina kake a faɗin duniya.
Samun cikakke 100% babu shi, ko mace ko namiji, sai dai a yi haƙuri da juna.
Ka san me, ba wai maganar zallan zunzurutun sarrafa kayan ba. In kayan aure kake so ka haɗa, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment. In ma kai dila ne kana so ka sayi kayan ne ka sare su a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai baka waɗannan kaya cikin kwanciyar hankali a miƙa maka su a ko ina kake a faɗin duniya. Kana buƙatan atamfa ne ko kuma lace kake buƙata, ko kana buƙatan gezna lace ne, a ko ina kake a faɗin duniya Alhaji na Allah AB Investment zai tura maka waɗannan saƙonni. In ma kana jihar Kano ne, tabbas sauƙi ya same ka. Lalube shi kawai ka je shagon su domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali. In shadda kake buƙata, Alhaji na Allah AB Investment ya kawo maka sauƙi. In boil kake buƙata, zaka same shi ƙwarai da gaske a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ko gezina kake buƙata, in president kake so, ko ma kana buƙatar madam gezina ne, duka akwai shi a shagon Alhaji na Allah AB Investment. Ka je kawai ka ce masa ga damuwarka, zai baka cikin kwanciyar hankali da kuma sauƙi domin ganin cewar ka biya bukatarka, an kuma ganka da darajarka tare da mutuncinka. In kana buƙatar lace ne ma, kowane iri kake buƙata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Yadi kake buƙata ko plain ne ko kuma GK plain, duka Alhaji na Allah AB Investment yana da su a wato shagonsa. Ka tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment in kana buƙatar Kampala a ko ina kake a faɗin duniya. In Allah da cikin kwanciyar hankali zaka samu biyan buƙata tare da samun abin da kake buƙata da yardan Allah. In kana buƙatar kayan ma a ɗinke ne, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment, za a kawo maka kayan a ɗinke a sarrafa maka su. In kai ango ne ma, za a biya maka bukatan ka ta hanyar da ya dace da ƴan kuɗaɗen ka kalilan insha Allah. A wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment, ka lalube shi akan 09035418151 ko kuma 091212265 ko kuma 24. Za ka iya lalubansa akan 09070760182. Ka laluba Alhaji na Allah AB Investment akan waɗannan jerin lambobi domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali, ka mallaki kaya masu nagarta cikin kwanciyar hankali, an kuma ganka da darajanka tare da mutuncinka a ko ina kake a faɗin duniya. Mu tsallake bayani daga shagon Alhaji na Allah AB Investment a wannan mataki, mu dangana ƙasar Sifaniya, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona nan ne inda za mu domin ganin cewar mun dasa aya. Sun murza leda a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Eh, ƙwarai ko da gaske, kuma sun samu nasara, sun kwashi cikakkun maki 3 a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Alaves a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Shi kansa mai horaswan tun kafin murza wannan wasa ya tabbatar da cewa suna buƙatar sanya matsin lamba akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid tare da Real Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To dama me ake buƙata? In kana buƙatar matsa lamba, ya kamata ka je kai abin da aka tura ka filin wasa kai ne. Ka ba da ƙwararren rawa, yau ƙwararren rawa ake buƙatar ka taka a wannan wasa domin ganin cewa ka samu abin da kake buƙata, ka ɗauki jakar ka tafi gida. Kuma Barcelona bata ɓata lokaci ba, ta ɗinke wannan tazara ga baki ɗaya, ya koma tazarar maki 3 tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato menene sunan su ne maka Real Madrid, tazarar maki 4 tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Tazarar maki 4 ne in ba kuskure nake ba tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Abin da ya bani mamaki ni a wannan wasa ma shine wai rabon Barcelona ta murza leda ba a zira mata ƙwallo a gasar cin kofin La Liga ba tun watan Oktoba, karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Nake to kaga ai shikenan yanzu.
Kun samu waɗanda kuka rina kuma dunan ma kun murza wasa ba tare da sun zira muku ƙwallo ba, kun tsira da mutuncinku, kun tafi gida da cikakkun maki. A farkon wannan wasan ko Barcelona ta fara wasan kamar wani gida da yake ci da gobara ne. Sun fara wasan wuta-wuta, yaji yaji, suna ƙoƙarin samun wani abu a wannan wasa kafin a je ko ina. A nan ne Yamal da ransa ya ɓace ya ɗauki ƙwallo yanka mutum bakwai. Mutum bakwai ba na gaya maka. Kuma na kalli filin ka baki ɗaya nake to yanzu duk filin nan wane ne ma yaron nan ya bi shi tukuna? Wane ne yake da wani ɗan wasa ne a wannan fili da ya kasance Lamine Yamal yayansa ne? Babu, amma haka ya tasa a gaba. Ya dinga shigansu yana fita. Eliasin Awwal ya ce ai da masu sun yadda Lamine Yamal ya iya ƙwallo, amma dan Barcelona ne ce a haf sai ku yi. Autan Hajiya ma zo yana ta bayanin sa dangane Lamine Yamal, nace ka dai kalli abin da idan kai gani ma kawai ka shiru shikenan. Allah ya baka dama kana kallon ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa, ka gode masa kawai. Yaushe rabon da kaga mutum ya ɗauki ƙwallo yanka mutum bakwai? Tun Lionel Messi? To ga mataimakin Lionel Messi yanzu ya fara tasowa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ina gaya maka. Kuma abin da ya dame ni shine a kowa fa ya rasa ƙwallon, kuma an rasa mutum ɗaya da zai iya dukansa ya dakatar da shi. Saboda duk ya san ya musu santsi, zillewa kawai yake, yana shiga yana fita, yana shiga yana fita. Shekaransa 17, kada ka manta. Lambin da ke bayan rigansa ma ya fi shekarunsa yawa. Kai alhajin Allah, duk filin rabi da kwatansa duk sun haife shi. Irin su Lewandowski masu 36 kan menene abin da ya rige tsakaninsu da ɗan wasan da yake shekara 17? Mahaifinsa ne, babansa ne ƙwarai da gaske. Ransa ya ɓaci fa na gaya maka, tawagar sun fara kaman gida yana ci da wuta, amma raunin da aka samu a cikin wannan wasa, raunin da ko in ce ɗan haɗuwan kawuna da aka samu a cikin wannan wasa tsakanin Gavi da ɗan wasan ƙungiyar ta Alaves shine abin da ya taka birki wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Wannan abin shine abin da ya taka masa birki ina ga maka. Daga nan kuma shikenan sai suka rasa wannan wutan da ya kama a kansu yana ci, suka koma buga wasan saboda jikinsu ya mutu. Hakan nan suka gara wasan aka tafi har hutun rabin lokaci aka dawo, Barcelona ba ta yi wani yunkuri na musamman domin ganin cewa ta yi amfani da abin da take ƙoƙarin haɗa ba a wannan wasa. Bayan hutun rabin lokaci da aka da nan ne Barcelona ta inganta abubuwa. Shi kansa Hansi Flick ya tabbatar shi da wato Pau Cubarsi cewa abin da suka faɗa a cikin ɗakin canja kashi ne suna buƙatar su ƙara hanzari akan ƙwallo domin ganin cewa sun sauya wannan wasa sun kuma samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Alaves. Lamine Yamal, ka san duk wani abu mai kyau idan za a yi magana a cikin sansanin Barcelona babu wani ɗan wasa guda ɗaya tak da zai shiga cikin lissafin sai matashin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ta Barcelona a wannan mataki ƙwarai da gaske. Shine ya taka rawar da ya taka ƙwallo ta shiga ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Alaves. Amma Pedri jan wuya ne fa na ga maka. Pedri ɗan ƙwallo ne ƙwarai da gaske, shi ma na buga a jarida fejin farko da kuma fejin baya. Saboda ɗan wasa ne shi wanda shi ma yana ganin abubuwan da ba kowa ba ne yake ganin sa a cikin filin wasa sai shi kaɗai da Allah ya mallaka masa wannan abu. Ya canja ƙwallon cikin kwanciyar hankali wa ɗan wasa wato Lamine Yamal, Yamal ya saro ta cikin akwatin yadi na 18, Robert Lewandowski ya ce gagarinku. Shikenan magana ya riga da ya kare. Ƙwallo a raga, maki 3 asusun Barcelona ta kuma tsira da abin da take buƙata. A wannan kakar a gasar cin kofin La Liga babu ɗan wasan da a wasa guda ɗaya ya yanki mutane har sau 10. Cikakken yanka ka yanki mutane har sau 10 a wasa guda ɗaya sai Lamine Yamal a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Bayan shi kuma ɗan wasan da yake mataki na biyu Lamine Yamal ne kuma a wasa guda ɗaya tak da ya murza ya yanki mutane har sau 7. Nace kai shekaran ka 17 ne, wani lokaci ya kamata ka dinga girmama manyan ka fa. Wannan rashin tarbiyya ne magana ta gaskiya Yamal yake nunawa. Ka kalli yadda ya ɗauki ƙwallo bi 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 ana bin sa an ga an rasa yadda za a yi da ɗan ƙaramin yaro shekararsa 17 lange lange mai ramar ki duk ka baka addabi kowa kai kaɗan ka. Magana ta gaskiya dai kai a cikin sansanin Barcelona yanzu haka Lewandowski yana da ƙwallaye 30 a wannan kakar a wasanni 32 da ya murza. Abin da ya bani mamaki shine wai yanzu haka yana da ƙwallaye 87 a wasannin da ya murza wa Barcelona a tarihinsa gabaki ɗaya, wanda yanzu ya zarce ɗan wasa wato tsohon mai horos da 'yan wasan Barcelona, menene sunansa ne ma ni kam, Ronald Koeman. Eh ƙwarai shine Robert Lewandowski zarce shi a cikin jadawalin 'yan wasa da suka fi sura ƙwallaye a tarihin Barcelona, inda yake da wato yake mataki na 27 a wannan jadawali. Gavi dai bayanai sun tabbatar da cewa yana asibiti kuma ya farfaɗo, ba wani abin da ya same shi, ba shi da wata matsala ko na minti guda. Ya ma fita a wannan wasa ne saboda likitoci sun tilasta masa ya fice daga cikin wasan, kuma ya bi ka'idoji ne aka tilasta masa ya je asibiti domin ganin cewa an masa gwaje-gwaje da suka dace dan ya bi doka da oda kafin kuma ya tafi gida.
Amma dai kamar da na faɗa, wannan haɗuwar kawunan da aka samu shine abin da ya taka Barcelona birki a wannan wasan. Sai a mintuna 45 na biyu suka farfaɗo, suka kama, wato suka gane karsashin su, suka taka rawa domin ganin cewa sun ɗebi maki. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, shi da kansa ya tabbatar da cewa ƙungiyarsa ta tafiyar da wasa ta hanyar da dace, kuma sun ɗauki maki domin ganin cewa sun yi amfani da kuskuren da Real Madrid ta tafka a karawan da ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma shi da kansa ya ce tabbas an buƙaci su taka rawa da kyau, su jajirce domin ganin cewa sun samu wannan abu, kuma sun sami shi. Ya ce mintuna 45 na biyu, wannan mintuna su ne mintunan da Barcelona ta taka rawa, game da mai horo son ya bayyana. Ya ce ya ji daɗi kuma tabbas abin ya burge shi, kuma yana ganin abin da suka sauya a mintuna 45 na biyu shine gurbin wasa. Sun bai da hankali wajen ganin cewa sun kasance a matakan da suka dace, shi yasa suka samu nasarar zura ƙwallo, kamar da mai horo sun yi bayyana. Hansi Flick ya tabbatar da cewa a wannan mataki sun gagara ci gaba da tafiyar da wasan akan matakin da ya dace bayan wannan haɗuwan kawuna ne, inda mai horo sun ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol bai ma kalli wasan ba. Ya ce shi bacci in ƙarya yake a tambayi matarsa. Ya ce to na za mu ganta. Ba ganin da za mu yi ba a ko ina, kai dai kawai a bar shi a kun samu nasara shikenan, ka samu abin da kake so, magana ya riga da ya kare. Alhaji Ali Salimu wuta kan ma yana ta tafiya a mota sai ke kira ni duk bayan minti 3, ya ake ciki wasa? In ce ai Yamal ya yanka rabin fili, wai yana kallo a status. Na cito magana ya riga da ya kare a wannan mataki, maki ya riga shiga asusun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kuma kamar yadda mai horoson ya bayyana, ya kamata su samu nasara a wannan wasa kuma sun same shi. Shikenan, ƙwararren nasara ne wannan, ɗaukan maki uku ta hanyar da ya dace. Irin wannan lokacin babu rawar da ka taka ake buƙata ba, a sakamakon kawai shine abin da ake buƙata. In dai ka sakamako, ka riga ka yi mai wuya, sai dai an lissafin kawai ta ina za a cusa maka makinka domin ganin cewar ka makale a saman teburi ta hanyar da ya dace. Mako mai zuwa Atletico Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ɗayan biyu ne: ko duka ƙungiyoyin su yi ɓarin maki, ko ƙungiya ɗaya ta ɓarar da maki. Kuma idan har Barcelona ta yi amfani da wannan dama, ba wanda zai kai ta cin riba a ƙarshen makon da ya gabata ƙwarai da gaske a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ka san me? Mu ajiye Barcelona nan a wannan mataki haka ishe su. Mu dangana ina sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wacce take shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad shine lokacin da Chelsea za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United a filin wasa na Stamford Bridge. Mai horaswa Graham Potter zai dawo gida. Zai zo ya tunkari ƙungiyar da yawa aiki a baya, inda a halin yanzu yake fafutukar a sabon aikinsa na ganin cewar ya dawo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United ɗin kan ganiyanta a gasar ajin Premier bayan gwagwarmayar da ta yi ƙarƙashin jagorancin mai horaswa wato Julian Lopetegui, wanda aka sallame shi a kwanakin baya da suka gabata. Mai horaswa akwai jan aiki a gabansa. Chelsea ta sani idan ta samu nasara a wannan wasa, mataki na huɗu za ta koma a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Chelsea ta sani sai ta yi yaƙi tukuru idan har tana buƙatar zama a cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko a ƙarshen wannan kakar a gasar ajin Premier. Rikicin da yawa, akwai jerin ƙungiyoyi da dama yanzu haka da ake wannan fafutukar tare da su. Aston Villa game da ka sani tana nan a wannan wurin, ga AFC Bournemouth wanda tana kan ganiyanta, Newcastle United tana nan, Manchester City ƙwarai da gaske ba a bar ta a baya ba. Ga Nottingham Forest, alhajin Allah mai horaswa Nuno Espirito Santo yana kan ganiyarsa, ƙungiyarsa tana jan zaranta, suna kuma ganin gabansu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakan. To kuma Chelsea gagarumin matsalar ta yanzu shine ɓangaren mai tsaron ragan nan, wanda za mu jira mu ga wane ne mai horaswa wato Enzo Maresca zai yi amfani da shi a wannan wasa ya buga gurbin mai tsaron raga, ya tsaya a tsakanin karafuna guda biyu domin ganin cewa ya tsare ragan Chelsea da kuma gurbin lamba 9. Chelsea ta gagara sayan Mathys Tel. Chelsea ta gagara ba da dama wa Mark. Chelsea ta gagara ba da dama wato ɗaya daga cikin matasan 'yan wasan ta na karamar ƙungiya ma tukuna, idan suna da karamar ƙungiyar ba kenan, dan waɗannan 'yan ƙwallon da suke saya sharban da baji an ce ga wani matashin ɗan wasa ya shiga cikin tawagar farko tun Trevor Chalobah. To shi ne dai ma abu da take gani, kuɗi kawai suke kashewa suna cefane, amma kuma an gagara samun lamba tara mai nagarta wanda zai ce wa Nicholas Jackson ba ni wuri, ni ne mutumin da ya kamata a bani wannan gurbi in ci gaba da takarwa. Gashi sun gagara sayan kowa. Victor Gyökeres ba samuwa zai yanzu ba, Benjamin Sesko ba zai samu yanzu ba, mun sani gabaki ɗaya. Alejandro Garnacho na Manchester United shi ma ba samuwa zai ba kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Ga ɓangaren tsaron baya malam, yadda ka san an tsine musu, wasa 11, wasa ɗaya ne tak suka buga ba a zira musu ƙwallo ba a wannan kakar a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wasannin su guda 11 da suka gabata.
To ta ina mai horaswa zai zauna ya dinga lissafe lissafe dangane da tawagarsa bayan nazarin yadda za a inganta waɗannan gurabe, kuma yana nazarin cewar za su ƙare a mataki mai kyau a teburin gasar ajin Premier? Magana ta gaskiya shine ko tun farkon kakan wasa ta bana muke tsammanin haka daga Chelsea, amma ba mu samu ba sai yanzu. Kwarai ku da gaske. Dan dama da tsammanin da muka shiga kenan, Enzo Maresca sai shammacin suka yi ta bala'i fu an zo watan Disamba kawai sai aka ƙara rikirkicewa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ina ga maka magana ta gaskiya, lissafi ya kwaɓe musu. Graham Potter shi ma akwai aiki a gabansa, musamman idan yana nazarin ƙungiyarsa za ta samu wani abu a wannan wasa, saboda a tarihin Chelsea babu mai horas da ita da ya taɓa dawowa filin wasa na Stamford Bridge ya samu nasara akan ƙungiyar a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To kai fa kaji aikin da yake gaban su kenan a wannan mataki. Jose Mourinho bai taɓa doke su a filin wasa na Stamford Bridge ba. Abin ya bani mamaki ƙwarai da gaske a wannan mataki da na ga wannan bayani. Manchester City tana nan a kasuwa, ko in ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea har yanzu tana nan a kasuwa, ana fafutuka da ita dangane da ganin cewa ta ce fano dan wasan tsakiya kamar da bayanai suka nuna. Amma kuma bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar har yanzu bata ma samu dan wasan da take son ɗauka ba, tun da gashi saura kwana ɗaya tak, ko in ce saura wuni ɗaya tak a rufe wannan kasuwa ta musanya dan wasa na watan Janairun shekara ta 2025 kamar da bayanai suka tabbatar. To yanzu dan wasan tsakiya kuke buƙata ko mai tsaron raga ko dan wasan gaba? A mu ga kanmu gaskiya. Yawa ya kamata mu dinga biyayya wa kanmu ne wani abun fa in mun gan shi mu gane cewa kawai lauje ne cikin naɗi, ba wai gaskiya ba ne. Shine dai gashi yanzu tana ta nazari kan cefanar da Axel Disasi. Shi kuma Disasi tashin hankali ake fuskanta yanzu, saboda Disasi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tana son cefanar da shi ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, saboda ita ne take son ɗaukar sa a matsayin aro akan matakin da ƙungiyar ta Chelsea take so ya je. Yayin da kuma Aston Villa shi kuma yake son zuwa, amma kuma Chelsea ta ce ba za ta cefanar wa Aston Villa ba, saboda Aston Villa suna fafutukar neman lashe gasar, ko in ce suna fafutukar neman shiga gasar gurbin gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Su sun ce ba za su sayar wa abokan gabansu, abokan hamayyarsu, abokan gasansu na neman gurbin shiga gasar cin kofin zakaru ba ne. Na ce to kai ku kaji rikita rikita iri iri gabas zai kudu da arewa. To duk Chelsea za mu jira mu ga yadda lamarin da zai kasance kan wannan dan wasa wato Axel Disasi a cikin sassaninta, yayin da bayanai tuni suka tabbatar da cewar dan wasan baya na ƙungiyar kwance dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea Carney Chukwuemeka dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund ya sanya hannu akan kontragin aro, inda Chelsea ta sanya yarjejeniyar fam miliyan 40 a cikin kontraginsa idan har ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina Crystal Palace ko in ce AFC Borussia Dortmund tana buƙatar sa, za ta yi ɗaukar sa akan wannan kuɗi kamar yadda rahotanni suka tabbatar. To dai Chelsea za mu zuba ido mu ga wasanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United da kuma yadda kasuwar ta musanyar 'yan wasa za ta karkare a daren Litinin ɗin nan, wane ne da wane ne za su kammala sauya sheka zuwa wasu jerin ƙungiyoyi. Mu kama maka cikakken bayani a ko ina kake a faɗin duniya cikin kwanciyar hankali idan ka kasance tare da shafin Kurra a ko ina kake a faɗin duniya. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance, za mu jira mu ga bayanai da suke ci gaba da fitowa dangane da wannan ƙungiya ta Chelsea a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Kai mu dangana Liverpool kafin mu karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool mutumina bayani ne kawai kan ɗan wasa Trent Alexander-Arnold na ƙungiyar a wannan mataki wanda yake jinyar rauni a daidai wannan lokaci. Bayanan sun tabbatar da cewa raunin idan a matakin farko ya karkare gaba ki ɗaya, to zai yi ƙasa da mako guda ne kawai na jinya ya kuma dawo a ci gaba da fafutuka da shi. In kuma raunin ya ɗan tsinduma, ka san raunin mataki mataki ne, ko ka san ko ciwo ka ji za a iya cewar ka kuje, za kuma a ce a babban ciwo ne wajen ya yage jini na fita sosai. To idan mataki na farko ne shine ake lissafin wannan kwanaki da zai yi ƙasa da mako guda. Idan kuma raunin ya yi muni ya zurfafa, to yana iya kaiwa matakin makonni 2 zuwa 6 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace to dai Liverpool akwai tashin hankali a gaban ku, duk da cewa ya ƙwarai da gaske yanzu lokaci mai muhimmanci ne kakan wasa, amma in zai yi makonni 2 ne ma da sauƙi, saboda zai iya dawowa kafin a tunkari wasannin zagaye na 16 a gasar cin kofin zakaru, tunda ku ba ruwanku da waɗannan wasannin da za a fafata masu zuwa kamar yadda bayanai suka tabbatar. To dai kuna buƙatar sa amma a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Jiya jiya na gama jinjina musu cewa raunuka ba sa ba su damuwa, amma ɗaya daga cikin ɗan wasan su waɗanda suke ganin abubuwan da ba kowa ba ne ke gani a duniyar ƙwallo, Trent Alexander-Arnold, gashi yanzu a kwance a gida, tabbas rauni ya same shi kuma ya fita ne daga karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Bournemouth a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Akwai rikici a gaban Liverpool ba, bari mu gani ko da yake akwai kuma mataimaki mai kyau Conor Bradley, amma fa Trent ne.
Trent jan wuya ne ƙwarai da gaske, wanda kafin ka samu irinsa sai ka yi gumi da hawayen ka, ka gumi da goshinka, ka kuma zubar da hawaye ma a wani mataki ƙwarai da gaske a gasar cin kofin Premier da ma sauran gasanni a faɗin duniya gabaki ɗaya. Iyakacin bayani da muke ɗauke da shi kenan daga sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, yayin da a halin yanzu birnin Madrid kawai za mu dangana kai tsaye mu kuma karkare bayanai ƙwarai da gaske a wannan ƙungiya gabaki ɗaya. Na ga magoya bayan Real Madrid suna ta nazari tare da kabare da suke ci gaba daga sassa daban-daban a faɗin duniya dangane da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City Pep Guardiola. Allah na ji mamaki da har aka tashi a wannan wasan aka gama shi duka, har aka ɗauki lokaci aka kammala wasan, har muka zo ga matakin wannan faifan bidiyon mai kwai bai kira ni ba. Na ce zan bari in ga gudun ruwan zani kawai. Dan na san shine ɗaya daga cikin shugabannin 'yan adawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Ina ganin kawo Buhari, shugaba Buhari, shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid shine ke saka hotunan 'yan wasan Arsenal. Na ce dai ba girin girin ba mai a cikin sansanin Arsenal ɗin. A daidai lokacin da nake cewa su ma Madrid ɗin da suke ta hanya suna jin tsoron Manchester City da yawa daga cikin su, su daina tsoro. Babu abin tsoro ko na minti guda a cikin sansanin Manchester City yanzu. Allah kar ka ji tsoron komai, za ku ci su. Sai dai in ba ku ga dama fa, amma kuna da duk wasu kayan aiki da ake buƙata ku doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Arsenal da suwa suka ci su ne ka? Su wane ne suka buga musu? Martinelli ne ba. Su Martinelli ne suka buga musu da su Leandro Trossard. Kai Havertz har ƙwallo sha in ga maka. Billahi lafi. To amma kuma Madrid tana da su Vinicius Junior, tana da Kylian Mbappe, tana da Jude Bellingham, ga Rodrigo. Menene ɗan wasan gaba na Arsenal za su kwatanta muku? Tsakani da Allah dai. Haba malam. Kuma ka san tabbas za ku samu damammaki. Sai dai ba ga daman amfani da su ba. Kuma ga bayanai da suke fito a halin yanzu wanda ake ta ɗaukan alƙalmar ƙididdiga ana ta karaɗe duniya da su, ana ta tankaɗe da reraya, ana bankaɗa su a duniya kowa sani, shine wai duk kakan da aka zira Pep Guardiola ƙwallo huɗu a wasa guda ɗaya, to ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana lashe gasar cin kofin zakaru a ƙarshen wannan kakan. Na ce yau mun ga ikon Allah. Shekara ta 2014 an zira ƙwallaye a ragawa Pep, Real Madrid ta lashe gasar cin kofin zakaru. Shekara ta 2016 haka, 2017 haka, da kuma 2024. Na ce to kai fa kaji lissafi ya kankama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma kafin sannan mun sani cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol ta doke Real Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma duk da haka mai horaswa Carlo Ancelotti ya bayyana cewa Real Madrid har yanzu ana nan ana fafutuka da ita na ganin cewar an lashe wannan kofi na gasar cin kofin La Liga. Nace ƙwarai da gaske mutumina ba kammala ba. Akwai sauran tafiya ƙwarai da gaske. Akwai sauran fafutuka a gasar cin kofin La Liga, kawai ku jajirce shine abin da ake tsammani a halin yanzu in har kuna neman lashe wannan kofi na gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ƙwarai da gaske. Yawa yanzu an bayyana cewa ranar Lahadi ranar hutu ne a cikin sansanin Real Madrid. An ji gida ne kawai an ɗan shakata, an huta, an kuma sha iska kafin kuma za a dawo atisaye a ranar Litinin nan domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leganes a gasar cin kofin Copa del Rey a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa ƙungiyoyi yanzu kowa ya gane cewa Aurelien Tchouameni shine inda na ƙasar Real Madrid yake. Espanyol ma ta wannan gurin ta zira kullu, amma kuma an gane cewa dan wasa Raul Asensio shine ta ƙoƙari na ganin ya taimaka Aurelien Tchouameni sun kulle wannan gurbin. Na ce to ai rikici bai tashi ballewa ba sai yanzu ne rikici zai balle. Tun daga shi David Alaba yanzu an tabbatar da cewa ƙwarai da gaske ana ci gaba da nazari ne na ganin an ba shi dama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya ci gaba da taka rawar gani kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sansanin wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. Antonio Rudiger ya samu rauni a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol kamar da ka sani. Antonio Rudiger yanzu bayanai sun tabbatar da cewa a cikin sansanin Real Madrid tabbas zai yi jinya har na kwanaki 20 kamar da rahotanni suka tabbatar. Zai rasa karawa da Atletico Madrid tabbas a cikin rahotannin. Zai rasa kara da Manchester City wasan farko, amma ba a da tabbacin cewa zai rasa wasa na biyu. Don wasu rahotannin sun alamta cewa Madrid za ta tilasta masa ya buga wasa na biyu ne. Na ce to kai fa kaji. Tilasta masa za a yi kenan. Ikon Allah. To a cikin sassanin Real Madrid ɗin kan Antonio Rudiger, tuntuni ma bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar tana nazari ne tare da kwana kullum tana tashi da fargaban cewa a kowane lokaci Antonio Rudiger yana iya samun rauni saboda yawan wasanni da ya buga, yawan mintunan wasanni da ya samu bugawa a shekaru guda biyu da suka gabata. Kuma tsoron su shine yanzu lokutan da ɗan wasan zai shafi yana jinya, tun da gashi ana lokaci mai mahimmanci ne a wannan kakar. Nace kun cuci mai horus wani dai Carlo Ancelotti, tunda kun san da haka kuma gashi kasuwar musanyar dan wasa yanzu ta karkare, ba a saya masa kowa ba da zai cike wannan gurbi. Yanzu fa an bar shi da Raul Asensio da ɗan wasa Aurelien Tchouameni ne da David Alaba wanda yanzu ya daga rauni ya shekara guda baya ƙwallo, da su kuke so ya fafutukar neman lashe kofuna guda uku.
Gasar La Liga, gasar zakaru da gasar cin kofin Copa del Rey. A mu yi wa kanmu adalci, maganar gaskiya, mu ga kan ba gaskiya. Kuma gashi bayan wannan ma bayanai sun jaddada cewa Madrid babu wani sauyi a cikin lamarin ta ko wani minti guda. Wannan rashin nasara ba zai sauya tunanin tafi gabaki ɗaya, inda lissafin da yanzu ya karkare ne gabaki ɗaya kawai akan matakin karkare wannan kakar wasan a haka, kafin a nazarin tunkaran wani abu kuma a ƙarshen kasuwar kakan wasa, domin ganin cewa sun tsunduma kasuwa sun yi cefane kamar da bayanai suka tabbatar. To, za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance, amma dai ba a duba mai horaswa Carlo Ancelotti ba a matakin da ake a wato fafutukar da ƙungiyar take na ganin ta lashe kofuna daban-daban a wato daidai wannan lokaci. Bayanai sun tabbatar Real Madrid ta tunkari alƙalan wasa, ko in ce mahukunta karan kansu, da kuma tuntuɓa da jaridar Marca ta yi dangane da alƙalan wasa daban-daban a faɗin gasar cin kofin La Liga da ƙasar Spaniya. Dukansu sun tabbatar da cewa gagarumin kuskuren da aka yi a gasar cin kofin La Liga cikin shekaru da dama da suka gabata shine rashin ba da jan kati wa ɗan wasa Carlos Romero na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol har ya zira ƙwallo a ragar Real Madrid, suka kuma doke ƙungiyar ta Real Madrid da ci ɗaya mai ban haushi. 'Yan wasan Real Madrid bayanai sun tabbatar da cewa sun ji takaicin abin da alƙalin wasa a wannan wasan. Sun ji takaici, sun bar filin wasa suna nazari tare da imanin cewa abin da ya faru da Kylian Mbappe tabbas jan kati ne. Amma kuma a rahoton alƙalin wasa bayan karkare wannan wasa ya bayyana cewa kawai ya ba da katin gargaɗi ne wa ɗan wasan da ya doki Kylian Mbappe shikenan. Bai ce an masa wani mugun duka ba, bai ce an masa wani mummunan rauni ba, kawai ya ce an daki Mbappe, ya ba da katin gargaɗi a minti na 60 da nawa ne, shikenan abin da ya rubuta. Na ce ka alƙalin wasa baka adalci wa Kylian Mbappe, magana ta gaskiya. Wannan dukan jan kati ne abokina. Jan kati ne kawai. Cikin kwanciyar hankali ba kamata ya bayar ba sai ya je na'urar VR ko sun kira shi ba. Jan kati kan jan kati ne, amma abin da ya wuce ya wuce. Yawa sai ku sayi bindiga saboda gaba. In duk wanda ya muku kankara ku zaro bindiga ku masa na itace daram kawai shikenan a wuce wajen a daidai wannan lokaci. To bayanai kenan da muke ɗauke da su a cikin sansanin Real Madrid ko shakka babu, kuma a daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattuna, kada ka manta mu tara ranar Talata da safe domin jin mu ɗauke da wani sabon faifan bidiyo insha Allah, idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. A daidai wannan lokaci nake cewa kai subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya, ka kuma tara domin ganin cewar ka ci gaba da karɓar sahihan bayanai a shafin Kurra a ko'ina kake a faɗin duniya. A wannan mataki nake cewa mu ne lafiya.